Assalamu alaikum. Yanzu Dr. Idris, saboda Allah, a matsayinka da malami ana kiranka malami wai dakta, amma a masallaci ake cin naman wani, a masallaci ake annamimanci da wani, a masallaci ake zagin wani, a masallaci inda Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Da kai da wannan majabakin naka kun zauna kuna cin naman mutum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Annabi da yana cewa la yadkhulul jannata namamun, annamimi ba zai shiga aljanna ba. Idris, ka ji kunya da kai da almajirinka a masallaci, a masallaci ku zauna kuna cin naman wani, kuna ce mai dan luwaɗi, a masallaci kuna zagin wani, da kai da mai jan bakinka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Uwa, wannan ba shugaba ba ne abin koyi, wannan ba shugaba ba ne abin koyi a cikin ɗakin Allah. Bari dai in sa muku kuji, bari in sa muku kuji, ku gani da idanunku.
Ni waye imamu ɗin wai waye ne kane?
Wani Jahili, wani ɗan luwaɗi ne ba.
Allah.
Malam, zan haɗa ka da bana a waya zan maka bayanin ɗan luwaɗi ne zai irin bana wanda nake baka wannan bayanin. Ya rantse min da Allah jiya da daddare ya ce wallahi ɗan luwaɗi ne, kuma ya faɗi min maganar nan a gaban mutane sun kai 10, wanda sun san me kuɗi ne kuma wanda ya masa musu. Ya dinga zagin imamu, ya ce ɗan luwaɗi shi ɗan sun tsakanin malam.
Wai ɗan gidan waye ne kane?
Ɗan gidan Ahmad Tukun ne ba, kanin Abbas ne ba, Abbas wanda ya yi nema takarar nan ba, ɗan gidan Tukur Ahmad ne ba. Ina Abbas wanda ya yi takarar nan, wanda ya gama jami'atul Islami, uban su ɗaya fa da shi.
Eh, na
Ka tambayi Abbas, in Abbas bai ce ma ɗan luwaɗi ba ne, malam ka karyata ni.
Allah.
Abbas da suke uba ɗaya, Abbas da suke uba ɗaya yake labari Mawana, ya ce wa Mawana sun fa sallamar da wannan yaron saboda ɗan luwaɗi ne na yankan shakku. Kuma duk yadda ka faɗan ne.
Ka san wata kalma ta hatsari ma da yi?
To yan uwa, kun je gani da idanunku, wai wannan fa shine malami. Ka duba yadda ake magana ƙasa ƙasa, Allah ya kama su a cikin ɗaliban nashi an samu wani yayi recording. Ka tabbatar da cewa wa mimman haulakum min al-a'rabi munafiquna wa min adal madina. A gefen ka akwai munafikan naka wanda ba dan Allah suke zaune da kai ba, suna zaune da kai ne dan abin da kake ba su. Daman akwai wanda ya gaya min daga garinku, ya kira ni daga nan unguwarka, ya ce min kakaf almajiran da suke zuwa suke waye ka ba 'yan unguwan ba ne, babu wani mai hankali dan unguwan da kake zai zo ya zo ya saurari karatunka, kai har ma da gefen unguwanninka babu ɗalibanka, sai dai daga can gefe-gefe wanda ba su san halinka ba. Yanzu saboda Allah, Idrisu Dutsen Tanshi, yanzu abin da kai ka kyauta? Kai mai jan bakin Idrisu, ya kamata kana karatun Qur'ani. Dama an ce wa rubba qari'il Qur'an wal Qur'ani yal'anu, da yawa makarancin Qur'ani, Qur'ani na tsine mai. Baka san ayat da Allah ke cewa la yuhibbullahu jara bisu'i min alqawli illa man zulim ba? Allah ya ce ba a san mutum ya bayyana mummunan magana. Ka zo ka zauna kana gaya mai wani ɗan luwaɗi ne a masallaci, a masallaci, bayan Allah ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Masallaci na Allah ne, ba a kiran kowa, ba a ambaton kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi idan ɗayan ku ya rasa wani abu ya zo masallaci yana cewa na rasa abu kaza, ya zo yana cigiya, Annabi ya ce abin da za ku ce mai qulu la radda Allahu alaika, Allah kar ya sa ka gani, saboda masallaci ba wurin cigiya ba ne. Amma kai Idris, da kai da ainihin wannan majabakin naka ku zo na kuna cin naman wani, kuna cewa dan luwaɗi ne. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza aratta an tazkura uyuba gairika fazkur uyuba nafsika. Idan kai nufin zaka ambata aibin wani, ka fara ambatan naka. Idris, ga aibun a tattare da kai, baka da haƙuri, baka da kyawun ɗabi'a Idrisu, baka da kawaici, ba a taɓa ka kai haƙuri, duk wanda ya taɓa ka sai ka mai da martani, baka yafiya. Walau kunta fazzan galizal qalbi laffaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah ya ce in ka kasance mai kaurin zuciya, mai fushi, za su tafi su barka. A matsayinka na malami baka haƙuri, ko ɗalibanka suka taɓa ka sai ka ce ba za ka haƙura ba sai ka rama. In malamai ne suka taɓa ka ba za ka haƙura ba sai ka rama. Idrisu Dutsen Tanshi, wannan halin manzo Allah ne, da haka annabi ya yi nasara da da'awarsa, babu haƙuri. Halin annabi shine sallallahu alaihi wasallama, halin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ibtagur rifa'ata indallahi tahalumu amman jahila alayka wa tudi man haramaka. Halin manzon Allah, ka nemi, in zaka nema girma ka nema a wurin Allah, ka yi haƙuri da wanda ya maka wauta, ka ba wanda ya hana ka. Amma kai Idrisu baka da hankali, Idrisu baka da haƙuri, duk wanda ya taɓa ka sai ka mai da martani, kowane ne shi.
Yanzu masallaci ɗakin Allah nan ne za ku je ku zauna da kai da wannan mai jan bakin naka yana kawo maka manafincin mutane. La yadkhulul jannata namamun. Annabi ya ce annamimi ba zai shiga aljanna ba, ba zai shiga aljanna ba, ba zai shiga aljanna ba. Idrisu, ku zauna a cikin masallacin Allah kuna cin naman wani har kuna kira shi da ɗan luwaɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan wani irin malami ne Idrisu? Kai wani irin malami ne? A ɗakin Allah ana zagi, ana cin naman wani, ana manafinci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirin fi jahannama jami'a. Allah zai haɗa kafirai da munafikai a jahannama ya cakuɗa su. To ƴan uwa, wannan shine Idrisu. Shi za ku ɗauka a matsayin jagora? Almajirai ba ku da hankali? Almajiran Idrisu malamin ku kenan? Me zama ya ci naman wani, a zage wannan tare da shi, a zage wannan tare da shi? Aikin da malamin ku ke yi kenan? Bayan da wannan majabakin ya kame wannan magana sai ya ce bari ba abin da ya zo da mu kenan ba, ya hana shi. Amma a zauna a zo maka da bayani kuma ka ɗauka kana ji kana jin daɗi, nan gaba kaɗan za a ji ka yaɗa shi a social media. Bayan Allah yana cewa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. In fasiki ya zo muku da bayani ku yi bincike ba Idrisu, kai an kawo maka labari baka da hankali Idrisu, baka bincike, sai ka ɗauka kai ta watsawa, ka zo kana rantsewa kana cewa ko baka ji abin nan da kunnen ka ba, an sa maka ne ko an gaya maka. To wallahi tallahi kai mai jan bakin Idrisu ka ji tsoron Allah. Ka zo kana aibata wani, ka zo kana manafincin wani, kana faɗa wa malaminka daman ɗan uwan ɗayan ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce man ayyara akawul muslima bi zambin, ya ce lan ya mutu hatta yaf'aluhu. Duk musulmin da ya aibata ɗan uwansa da wani zunubi, to shi ma ba zai mutu ba sai ya aikata irin wannan zunubin da ya aibata ɗan uwansa da shi. Saboda haka lallai Idrisu wallahi ba mutumin arziki ba ne kai, ba kuduwa ba ne, ba jagora ba ne Idrisu, kai jagora ne na shedanu. Idrisu kai ba jagora ba ne na Allah. Idrisu kai ba ainihin malamin da ya kamata a koyi da shi ba ne. Idrisu, Idrisu, Idrisu Dutsen Tanshi, kai ba malamin da ya kamata ka zama mai tarbiyya ba ne Idrisu, domin kai ma tarbiyyar bata ishe ka ba Idrisu, ba ka da tarbiyya Idrisu. Idrisu ba ka da hankali Idrisu, ya kamata a kai ka da wanau a duba kwakwalwarka Idrisu, kwakwalwarka ya kamata a duba ta Idrisu. Idrisu kwakwalwarka ba ta masu hankali ba ne Idrisu, kwakwalwarka ba ta masu hankali ba ne Idrisu, ba ka da hankali Idrisu. Lallai idan gwamnati ina kira wannan Idrisu nan ku dakatar da karatun shi. Karatun Idrisu bala'i ne a Najeriya, karatun Idrisu bala'i ne a Afirka, karatun Idrisu bala'i ne a duniya. Ina kira ga gwamnan Bauchi, lallai a zo a rufe masallacin Idrisu, a hana shi, in ba haka ba zai tayar da ta'addancin da na 'yan Boko Haramu. Idrisu dan ta'adda ne, wallahi ni mai baro ta na faɗa muku Idrisu dan ta'adda ne. Ya kai gwamnan Bauchi, ka yi wa Allah, ka yi wa manzan Allah, wannan masallaci na Idrisu a zo a hana wa'azi a cikin shi. Ya kai gwamnan Bauchi, kai ma ka san bai ƙyale ka ba, Idrisu bai ƙyale ka ba, bai ƙyale sarakuna ba. Sheikh Ahmad Bamba shi ya faɗa, yace Idrisu baya girmama ainihin gwamnoni, baya girmama ainihin sarakuna, baya girmama ainihin duk malaman garin Bauchi, baya girmama kowa saboda girman kai. Sannan a ce wai Idrisu yana tafiya a garin Bauchi da jiniya, da jiniya. Gwamnati Idris yake so ya haɗa, gwamnan Bauchi ka hana shi, gwamnati yake so ya kafa tashi, gwamna yake so shi ma ya zama duniya ce a gaban ka Idrisu. Idrisu baka da hankali, wallahi Idrisu baka da hankali. Muna kira da tsauran murya zuwa gwamnan Bauchi, lalle ka ɗauki mataki akan Idrisu, a hana shi sa jiniya, jiniya ta shugabannin ƙasa ne ko kuma sarakuna. Waye Idrisu? Meye shi? Kwalin ma da ake ce mai na dakta kwanko ne, babu ilimin, babu karatun. Wallahi Qur'ani ma Idrisu bai iya karantawa ba. Ni da kunne na na ji ayar da Idrisu ke karantawa cikin Alƙur'ani, wai wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama. Wallahi wannan ayar ba haka take ba. Ina alaran momi, wa man yaqtul ayat take, wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu. Idris ya ce wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama. To saboda haka wannan shine daktan jakuna ne, dakta na karnuka, dakta dai na ainihin aladu, amma Idris ba dakta ba ne. Gwamnan Bauchi, muna kiranka da Allah da manzan Allah, ka hana wannan bawan Allah karatu a masallacin, in baka ba zai tayar da yaki. Wassalamu alaikum.